وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Da farko muna ƙara yi wa Allah subhanahu godiya, muna ƙara jaddadawa. Me dalili? Shine yadda muka ƙara samun 'yan uwa wanda muke sa ran abokan aiki ne bi idinillahi, wanda za mu haɗu mai aiki guda ɗaya.
Insha Allah.
Wannan wata ni'ima ce wadda ya dace mu yi wa Allah godiya da duk wata wasila da ake gode masa. Allah subhanahu wata'ala muna godiya, Allah ta'ala ya ƙara mana irin wannan ni'imomi. Sannan abu na biyu, a maudu'in da aka bani aka ce akan ilimi, wato ya min nauyi sosai saboda faqidu shay la yu'ti. Shi malam ya san waɗanda suka dace, amma dai na ga ko duba an ce ni ne yanzu nake kusan gangarawa. Da cewa aka yi akan rayuwar ma jami'a da ya fito, amma ala kulli hal ma minti 10 muke da shi. Minti 10 nan za ka ga kai kanka ka san ba so ake a jawo maka ayoyi da suke nuna mahimmancin ilimi ba, kai ma ka sani, ko ba gaskiya ba? Ba hadisai da maganan manyan malamai ake so a gaya ma a nan ba waɗanda baka sani ba, bal wasu ma duk hadisin da za a jawo ko aya di yan uwa da suka zo sun karantar da su, ko ba gaskiya ba? Za a yi magana ne akan wasu yan haka nukat kaɗan mu wuce. A yan uwa, ina mana barka da zuwa, ina muku fata na alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin rayuwar da za ku yi a wannan gari mai albarka. Hadafin da aka zo da shi da ake sa da shi zai Allah subhanahu wata'ala ya ninninka mana, ya sa wannan rayuwar da za mu yi a nan ta zame mana sababin mai shigan mu aljanna gaba ɗaya. Wannan shine fatan da muke kuma da addu'anmu. A sannan a yan uwa, mun shiga damuwa sosai a nan, yadda muke jin duk in mutum zai taho ya fara ijra'at da gida zai je kamar ya fasa. Ba dan Madina ba ce ma, irin ko wasu ƙasashe ne da mutum Allah cewa zai kai gaskiya na haƙura. To amma kasancewar lau anna fi sharafil ma'awa gurin ha kuma da kuma me cewa abin da ake zuwa neman akwai me akwai samfuri da sun nuna ana samu, da kuma hadafin mutum da yake so ya haƙƙaƙa na bawa mai mujtama ɗinsa gudunmawa bayan kansa, za ga cewa yakan jure ya haƙura. Amma duk wanda mu dai muka sani sun zo kafin ku, ba wanda suka sha wahala kamar ku, ba don kuma saboda ta'aliqur rihla da aka yi. Kun bi ta ina ne, kun yi kwanan, in mun tambaya sai muka kamar kun yi wata ɗaya, sai a cewa har yanzu kwanan su 6 ne ko 7. Muna ta duban hanya. Ranar da aka ce kun shigo, ni na yi waya da malam, sai na je bakin wahidar, to ana ta karɓan takardu. Shi kuma wani ɗan uwa yana ta min waya in zo in kai shi airport, shi kuma ya gama zai tafi. Da haka ba ku haɗu ba ma, kuna shigowa kuka yi a wannan, kuka yi kiliya kuka yi. Shi yanzu haka yana gida, Allah ya sa masa albarka. A mun damu, amma magana ta gaskiya, idan ka duba duk wahalar da ka sha, ka yi sati 2 a guri kaza, ka kashe guri kaza, ka tafi guri kaza, akwai wanda duk irin ta yana shan ninkinta ya sha. Ko wani kai sati 2 kai a wata ƙasa, wani a tafiyarsa ya yi wata, ya yi kaza, amma inda zai je wani dako zai je. Kaga wannan sana'a ce ma mai kyau. Wani kuma duk irin wahalar nan da ka sha ninkinta, amma zai tafi ne wajen wani abu wanda saba wa Allah ne. Kai kuma da ka zo kana ta shan wahala, kana ta shan wahala, wai amma me? A neman yardar Allah da kusantarsa. Me ai kaga kafa kowa sa'a, ko ba gaskiya ba? To ni ina muku albishir da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk wahalar da za a sha, in ma an sha ta, ya zama cewa me wata wahala ce wadda ne hanya ce ta Allah wadda yadda ake so a bi. Wannan ba karaman ni'ima ba ne. Da haka duk wahalar da muka sha, ina ganin bai dace ma mu kira ta wahala ba. Wani yana nan ya sha ta fita mu kuma alhaki ta neman kuma alhaki yake samun alhaki yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka. Abin da ya shafi karatu, na ce ba zan ja mana ayoyi ko hadisai ba, za mu faɗi hadisi guda ɗaya. Manzo kowa ya haddace shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wannan ilimin da Allah zai baka, kawai zuba ma za a yi a kwakwalwarka, sai ka ji kawai ka zama malami yanzu yau kai ne bin Baz. Mun san cewa ba haka hadisi yake nufi ba. Idan Allah ya soka da alkhairi, Hanyoyin da ake bi a sami ilimi, ko mun wahalarsu, sai Allah ya yassare masu. Jami'a Islamiyya, ka san miliyoyin mutane, kar ka ce dubunnai, ko a Najeriya ba za ka ce dubunnai ba, wanda suke neman jami'a Islamiyya. Ya ishe ka misali, za ka ga ba mamaki yanzu a local government ɗin kai kaɗai ne ma ka taɓa samu, ko ba gaskiya ba? Alal aƙalli dangin kowa maki kai ne wanda ya fara zuwa. Ha, wannan yake nuna ma cewa me a kaɗan ne daga cikin kaɗan suke Allah ya musu wannan ni'ima. To shine mai alkhairin da ake nufi. Kai yanzu ka yadda cewa kana ɗaya daga cikin wanda hadisin nan ya tabbatar mai Allah yana nufin su da alkhairi a zahirinsa, tunda mai ga hanyar nan ta neman ilimin Allah ya yassare ma. Kuma da ya tashi, ka duba inda ka zo. In an tafi wata ƙasa a karanto hadisi, kai kuma ka zo inda mai aka faɗi hadisin a nan za a koye shi. An tafi wata ƙasa a je a karanto ulumul Qur'an, kai ka zo inda Qur'anin ya sassauka. Waɗanda suka je suka kai shi ƙasashen duk a nan suka rayu, a nan suka koyi shi. Wanda duk ya zo da wannan saƙon yanzu haka kabarinsa yana nan. Kai a asalin abin Allah ya tsara ma za ka yi karatu. Eh, sannan idan muka duba duk inda mutum yake karatu a duniyan nan, Najeriya ba ita ce uwa ba? To in a Najeriya kowa ya yi karatu a nan, ko baka je jami'a ba, ka yi secondary school, ka yi primary, ka wannan, idan ka ɗauko karatun Najeriya wanda mahaifiya ce, ka zo ka ɗauki yanzu sati ɗaya da kai a nan, za ka san a'a, lalle akwai bambancin karamci fa da Allah ya ma ya ƙara hore ma a hanyar nan ta me ta karatun nan ka yi, ko ba gaskiya ba? Alal ko gurin nan iya nan da muke zaune, ka san cewa duk inda ka yi karatu za ka ga cewa wani guri ne aka samu nutsuwa irin haka. Ha, sannan yanzu gurin nan da a satin da ka zo, a satin ka gama komai, aka baka ɗaki, aka yi mai, amma da kuɗinka a ƙasar ka, ka ba da kuɗin ɗakin ka yi ba za ka samu ba. In ka samu, ba za ka samu mai kyau irin nan ba. Kuma duk ka gama wahalar, an ba hanya ka samu admission, amma me ba maki a window ta window za ka rinka jin lacca. Eh, kuma kuɗinka ne za a rinka tanada, wancan ya baka, mahaifi ya bayar, wata an tattara an baka wanda za ka rinka ne ka je ka dawo kana cin abinci kana wannan. Amma yanzu a nan, yan uwa, duk abin da ka sani na larura, darura yaumiya, babu shi wanda zai hana ka karatu ana an ɗauke ma. Kana da abinci, in baka da lafiya kana da asibiti, kana da gurin kwana, kana da gurin wanka, motoci da za su kai ka haram akwai, irin rihilar ma da za a ce wata ran za a tafi umra, komai akwai. Ga malamai nan an waffara ma, kuma mai ba a buƙatar ko sisi a wajenka. Bal duk wata ma sai a ɗauko na ba a baka a ce ka sa a jiyunka, saboda me? Ko za ka buƙaci wani abu bayan wanda aka tsara ma. Duk da aka maka wannan tsarin, sai aka cewa a'a, akwai abubuwan da ba a so su shigan maka lokaci, wanda kai da aka ɗauko ka da ƙasar ku so ake kawai karatu ake so ka yi. Sai aka ce to wannan irin hidindimun, irin misali ka shiga ban ɗaki ka yi wanka, ba a so ka dawo ka ƙara tara shi da datti kai za ka wanke, ba haka ake so ba. Ajin da za ka zauna ka yi karatu, ba a so in ka zo ka ɗan fata gobe a ce ka zo ka share. A'a, kai karatu kawai ake so ka yi. Abinci, aka tafi ƙasashe kamar yanda nan ƙasar alakarta da Najeriya irin ta ce alakarta da me, irin alakarta ce da Bangladesh, irin alakarta da India, irin alakarta da Pakistan. Amma da aka tashi, kai da aka zo aka ma wannan gata, aka baka biza, aka ma komai, da aka kawo ka, sai aka ce to a je kuma wata ƙasar a ɗauko su kuma wa'annan a musu irin biza ka da komai da komai, amma abin da ake so su zo su yi su maka hidima yanda kai karatun ka, ba a so wani abu ya kama hankali. In ka shiga ban ɗaki ka ɓata, to su ana so ne su shiga su wanke kafin ka dawo, don kar ka shiga ka zo kana ganin cewa abin da bai dace ba, ka ɓata lokaci ka gyara shi. Idan ka je aji ka zauna, so ake in ka tashi su zo su share, saboda gobe in ka zo da ka zo kawai ka zauna ka ƙara ci gaba da karatu. Aka je ɓangaren abinci, asibiti aka tsara ko ina da ka sani, duk wani guri da ka sani, tun da yadda ka ga ma'aikaci kowanne dan kai aka ɗauko. Duk inda ga ma'aikaci wanda ba ɗalibi ba a ƙasar nan, kowanne har malaman jami'a duk dan kai aka ɗauko ake biyan su. Kuma dan Allah yanzu wannan sai a zo a ce a muku magana akan ilimi, wai ya dace yanzu a ce a zo a ce wai a zauna a muku magana akan ilimi, ya dace dan Allah? Eh, Sai dai kuma idan mutum kuma aka zo aka ba da labari aka ce to yana da ɗan matsala wannan, sai a duba wannan ɓangaren. Amma wanda ya san wannan abun da hankalinsa kuma a ce sai an zo an zaunar da shi, bai dace ba, magana ta gaskiya. So amma tun da umarni ne, ni gani nake kamar gaskiya yana kamar an ɗan wannan ɗinku ne a ce a muku maganar ilimi, shine nake jin nauyi gaskiya. Amma tun da shugaba ne ya sa, shi yasa na ga cewa ya dace a yi wani abu. To ka ga dai ga ni'imomi nan, idan aka tashi haka ka san cewa me ya kamata kai, ko ba gaskiya ba? To mu ɗin nan dunan da muke ciki, dan Allah akwai wanda yake tunanin cewa jami'a ta ɗauko shi ta koya masa sallah ko alwala, ko ta koya masa ga azumin nafila ga na wannan na farilla yadda zai fara? Akwai a tunaninmu me yasa jami'a ta ɗauko mu? Ɗaya ya gaya mu mutum ɗaya. Tun da dai nan kowa dai ya san cewa jami'a ba za a zo koya masa sallah ba, ko ba gaskiya ba? Kai ma ka san ba da haka ka ɗauko ka ba. A so dan menene waye zai tunani guda ɗaya?
Saboda wakilci ne.
Ya Rab. Ahsant. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ها قومهم إذا رجعوا إليهم
ولينذروا لعلهم يحذرون.
Ha? Wannan ayar sai ka ga kamar cewa in aka ce akan jami'a, ɗaliban jami'a kada aka saukar da ita, sai ka ce ai ta yi kamar dan mu aka saukar da ita, ko ba gaskiya ba? Kaga aka ce ta'ifa, wani ɗan ɓangare a garin ku, ku nawa ne kuka zo? Ku nawa ne kuka samu admission a garin ku a wannan shekara? Kafin ka zo mutum nawa ne suka zo? Magana fa ta gaskiya. To yanzu shikenan mu mun fito, ha? Gashi nan Allah ya fito da mu, ya zaɓo mu irin aikin annabawa da wanda tijara ce lan tabu. Sai ce kai aikin da aka zaɓa ma a rayuwa shine hanyar irin na annabawa. Kuma aka fito da mu, yanzu me ya rage? Ha, falawla nafarin liyatafa waliyunziru qaumahum, me ya rage? Idza raja'u ilayhim. To wannan tsakanin kafin idza raja'u ilayhim shine abin da ake magana, me ka shirya, me za ka yi. Muna fata ɗan uwa ya zama su zama cewa a shirye suke. Dama ce wanda miliyoyin mutane suna neman ta, wallahi sun rasa. Yanda kake jin jami'a islamiyya kafin ta zo, to ba za ta bushe a wannan sunan ba, tana nan da sharafinta, tana nan. Yanzu za ka ji ka sai ka manta nan fa irin Madinan da take zuwa ma a khayal. Dan na san ba maki yanzu a cikin yan uwa da suka zo za ka iya samun 50% shine farkon zuwan su, ko ba gaskiya ba? Daidai ne suka taɓa zuwa. To yanda kake jin Madina irin a khayal ɗin nan yanzu, kamar yadda kake hango aljanna ya take, ai da haka Madina ma ke hango ta, ko ba gaskiya ba? Tunda a khayal ne, duk khayal ne. To yanzu ma fa da ka zo Madina, Madina tana nan kamar yadda take da kimarta da komai. Ya rage naka me ka bi hanyoyin da ake amfana da zama a cikinta. To idan muka dawo a ɓangaren kuma karatu, ɗalibin da ya zo karatu ƙasan nan, kusan ni a gani yana da ɓangarori guda uku. Za a iya samun wasu alal hamish, amma dai idan ka taho asali za ka ce yana da ɓangarori guda uku. Ar-ra'is shine mai karatun jami'a wanda ake na aji. Jami'a duk abin da za ka yi, wannan shine babban hadafin da ta ɗauko ka je karatun aji a koya ma ka fito, ko ba gaskiya ba? A jarraba ka, amma jarraba a ka fahimci abin da ake so don saƙo a je. Wannan shine asali. Sannan a cikin jami'a ban da wannan akwai wasu karatuttuka, za ka ga akwai irin halakat na Ƙur'ani, ba dan harkar Ƙur'an nan ba, duk za a dawo da sun Allah tunda ana son abubuwa su daidaita. Za ka ga halkoki a cikin jami'a na haddar mutum a irin masallatai. Waɗannan su ba na wajibi, wancan na menene? Na wajibi ne. Sannan akwai wata jami'ar kuma shine haramin manzo sallallahu alaihi Wannan shi ma jami'a ce mai zaman kanta da duk takassusin da kake nema na shari'a a cikin jami'a islamiyya akwai shi, kuma mai kuma babu ko sisi, shi ma tasjili za ka yi ka je ka zauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kai mai ƙoƙari ne ma sai ga har ma mukafa nan ma suke baka. So wannan su ne ɓangarorin da ya dace ɗalibi lalle ya kula ya more su kafin ya bar jami'a, kafin me ya gama shekarunsa da Allah ya tanada masa zai yi ana. Ina ba mu shawara, wannan irin su karatun haram da irin su karatu na nan na cikin jami'a wanda ba na aji ba, ni a gani na idan ɗalibi ya zo farkon zuwa, abin da ya kamata ya shine mai Musamman semester farko, wannan mustawal awwal da ake ciki, mutum ta gwada ƙwari ce, ta ka gwada ƙwarinka da karatun jami'a islamiyya ya za su tafi. An gane sosai. Nake ganin ka yi dabara, ka yi tarkizi a kan karatun aji akthar. Idan natija ta fito, za ka gane cewa a ashe zan iya ƙara kaza, zan iya ƙara kaza. An gane ai? So ina ba mu shawara, karatun ajin nan lalle yanzu mu riƙe shi sosai zuwa ma ƙarshen semester nan. Duk da za a iya samun ɗaiɗaikuwa, mutum dama ya yi ma karatun wata jami'a, ya yi wasu abubuwa, ba wani fargaba, wannan zai iya zuwa ya wannan. Amma dai sahibul baiti adrabi, ko ba gaskiya ba? In irin yanzu ka fara irin wannan ɗin, kaji yanda yake, to kar ka tafi wancan halka, an ce ana daura a can, ka tafi an ce kaza, kuma sai ka zo mai shi kuma wannan asalin baka bashi muhimmanci ba. Idan asali ya samu mai rugujewa, me zai faru? Ha, furu' ba shi kenan ba? Daga sanda aka samu matsala a karatun aji, la samaha Allah, Allah ya kiyaye, sai aka ce mutum an tsayar da shi, an ce ya tafi gida, karatun haram zai zaunar da shi? Halakat na cikin jami'a za su zaunar da shi? So ni ina ba mu shawara, lalle mu kula sosai da sosai da me da wannan karatun aji, musamman a farko farkon a fara karatun. Sannan idan muka zo a karatun aji, yawanci zaka ga mutum in ya zo, akwai maddodin da malamai kala kala ne. Wata madda credit ɗinta ƙwaya ɗaya ne, ko ba gaskiya ba? Wata da har masu biyar ma an kaji irin sun Qur'anin na akwai. To wani malamin mai maddasa credit ɗaya, amma saboda tsabar firgita ɗalibai, in ya zo ya firgita ka, ba mamaki kullum sai a yanka da muzakkirarsa ko littafinsa. Wa'ancan kuma wanda suke so kuma da wahidar wajen huɗu ko biyar, baka ba su muhimmanci. Ha, lokaci minti 10 ne. So yana da kyau ka san manhajiya ta mai ta shi kansa yin karatun yadda za a kai gaci. Ba za ka je ga madda mai credit uku, huɗu, ka tattare lokacin ka jilluwa a madda credit ɗaya ba. Ha, in ka samu 90 a wannan, ba ka rasa 10 ba? To idan credit biyar ne kowace ka samu 90, nawa ka rasa? Ka rasa 50. To saboda haka lalle shi wannan gaskiya abu ne wanda kusan zan ce shawarar da zan bamu shine ga 'yan uwana wanda ake ta tare da su, sai zama kowa zai zama cewa yana da, tunda duk muna kusa, kana da wata shawara ta shi, kana da wani abu ya shige ma a duhu, ya shafi kulliya ne, a'a ya shafi wani karatu ne da kake a gefe, sai ka zo ka samu wasu 'yan uwa, saboda wannan minti 10 ba zai ishe mu ba gaskiya. Ka ce ga shawarar da nake nema, ga kaza, wannan kenan.